Misali Najeriya da ta yanke mana lantarki, yanzu in ka hudda micron ka, ka tai kai yawo ka tambayi ɗan Nijar wa ke nema a maido lantarkin Najeriya, kowa ca zai bai so. Yau in ka ɗauki 'yan Nijar, 'yan kasuwan Nijar ca suka yi su da Benin, yau ko Benin ta yi niyan ta buɗe iyaka ban masu. Ka san ɗan Nijar mutum ne mai addini, mutum ne mai haƙuri, amma kaka kai ɗan Nijar ga bango. In ka kai shi ga bango ya ture, to wallahi ta ƙare maka. Mu ECOWAS yanzu ka gani da ECOWAS ta muna haka, yau mun waye, mun gane. Kuma hanyar da muka ɗauka, saboda ni ba ma sai ba zan ɓata lokaci na bisa wagga mariganya ƙungiya wadda muna nema Allah ya ƙara murƙushe ta, ya kashe ta, ya kai ta nesa. Mu yanzu alƙiblar da muke so mu kalla shine mun kubce. Ran Juma'a in Allah yarda Turawan waɗanda su ne masu gidan ECOWAS kin, za tawaga su ta ƙarshe za ta bar mana ƙasanmu, kuma wannan tsayin daka da al'umma suka yi shi ya kawo mu ga wannan nasara. Yanzu mu kokuwar da muke menene? Shine mu bunƙasar da tattalin arziki. Kuma alhamdulillahi akwai ƙasashe masu albarka kamar su Mali, kamar su Burkina Faso da suka gane da mu duka dangi guda ne, mu duka, me ake cewa, Allah guda muke ma ibada, dan ka in yi magana arawa, Allah guda muke ma ibada. Ka gani, suka zo suka kama muna, suka kama muna, suka ce to yanzu mu kama juna, mu hudda kanmu daga cikin halin ƙaƙanikai wanda nasaru suka sa mu da ita wagga ECOWAS kin. To yanzu ka gani, yanzu duk al'umma in ka tambaya al'umma ca ake wannan kuɗin da muke kashe wanda ake cewa sefa, ya kamata a yada sefa a ƙirƙiro sabon kuɗi. To shi kuma ƙirƙiro sabon kuɗi, al'ummar Nijar yau in ka ɗauka ka tambaye kaso bisa kashi 100, kashi 90 za su ce maka kowa yana so a yada duk abin da ke hutuwa daga Faransa, saboda Faransa ta zama abin kyama. Amma akwai hanya wanda ya kamata mu zanta taka tana za mu dawo bisan shi, wanda za mu zo mu yi zance bisan shi bisa hanyar nan da ya kamata. Amma ba mu ɓata lokaci bisa wata marigayyar wannan mummunan ƙungiya kamar ECOWAS da kotunta, wadda ita da kanta kamar ita ke faɗin abu kuma ta zo ta ƙaryatar da kanta, kuma ta zo ta kushe kanta. Ai ca suka yaƙi za su yi. Sun san da Nijar ba kanwallasa ba ne. Me yasa yanzu suka daina? Ca suka yi kenan su tun 26 ga watan Juillet su ba su san ba da Nijar an yi juyin mulki sai shekaran jiya ko. Ka san dan mi? Dan sun ga ba sarki sai Allah ne. Saboda mi? Sun ga da wallahi Nijar ba ta taɓuwa, kuma sun sani ai a fagen daga da ake zuwa yaƙi sun san sojin Nijar su wane ne. Dan sun ga yanzu ba sarki sai Allah, uwarsu ma da take Faransa sun ga da mun tarwatsar da Faransa, Faransan ta tahi, mun fatattake Faransa, abinda Faransa ita da kanta ba taɓa tsammani ba. Saboda shine yanzu suke so su zo a rarrahe a shiga siyasan makirci. Menene makirci? A zo a zamna bisa tebur a ce, eh to, ai matsalolin nan za mu magance kaza. Yau tsakani da Allah, da mu Nijar da 'yan ƙasar ECOWAS waye wahala? Su sun yi mu wahala. Yaudara ce ake so a muna, a kwatanta muna da a'a, mu ne mun wahala, 'yan ƙasar Nijar sun wahala. Ɗan ƙasar Nijar musulmi ne, azumi yake. Kenan in wahala ne, ya san wahala da yake na ibada. Wajen ƙwatan incin kai, ɗan ƙasar Nijar yunwa bata ce mishi komi, rashin lantarki in suna so su yanke lantarki har shekara nawa, mu bata ce muna komi. Amma su yau in ka tafi Benin sun yi mu wahala, in ka tafi Najeriya sun yi mu wahala, in ka je Côte d'Ivoire sun yi mu wahala. Saboda mi? Saboda wannan ne suke so wahalar ta kai, amma ka san girman kai rawanin tsiya, ba su so su gwada muna da su ma sun gasu, sai suke so su kwatanta muna da mu ne muka gasu. To mu al'umma mun ce ba mu gasu ba, kuma hulɗan na a zo a zamna tebur na a sasanta da ku na yaudara, mu ba mu yarda da shi ba. Takunkumin da suka sa, kar su ɗage ta. Saboda da takunkumin da rashin takunkumin, mu takunkumin ta ma hi muna zama alheri. Saboda yau kai ka taɓa sanin da ana noman shinkafa a Difa? Ka ga wannan takunkumin da aka sa ya sa mun gane da ashe Difa ana noman shinkafa, kuma ya sa mun gane abubuwa da yawa. Kuma in Allah yarda nan zuwa shekara 5 Niger duk wa'anga sai sun zo bara a Niger.
Na gode. Abu Zari, me za ka ƙara? Ana ganin tamkar zaman na shekaran jiya na Lahadin da ta gabata ko kuma 10 ga wannan watan, kamar alamu sun nuna cewa ma kamar an samu rarrabuwar kawuna tsakanin su shugabannin waɗannan ƙasashen, domin an ga ƙauracewar uku daga cikin su waɗanda ake ganin tamkar su ne ke ma azarbaɓi akan wannan matsalar ta ƙasar ta Nijar, Macky Sall na Senegal da na Cote d'Ivoire da kuma na Benin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farin dai, muna godiya da aka gayyace mu don mu ba da namu ra'ayi a bisa ga maudu'ai waɗanda za mu tattauna saman su yau. Ina kai gaisuwa ta ga duka ma'aikata da shugabannin Canal 3 Niger Da kuma 'yan uwana waɗanda muke tattaunawa tare da su da masu kallon mu. Lalle kamar zancen da ka Zakari ka ɗauko na shi wannan da maniwa yiwa na rarrabuwar kai tsakanin mutanen da ke faɗi a ji, masu ɗauka doka, cewa da.